Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, wannan kira ne na musamman da na shirya shi zuwa ga al'ummar Najeriya, musamman mutanen Arewa, musamman wato talakawa ‘yan uwana. Ina kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kai wannan kira zuwa ga kunnuwan da na aika shi. Abu na farko da nake so in yi jan hankali zuwa gare mu, duka zan yi a taƙaice saboda kar bidiyo ɗin ya tsayi don ya yi daɗin sauraro. Abu na farko shine mu sani dukkan addu'o'i da muke yi cewa Allah ya kawo a ƙasar nan canji, wanda tun muna ƙananan yara mu dai muka taso muna jin ana kuka da matsaloli a ƙasar nan, abin da ya shafi harkar shugabanci, cewa Najeriya tana da arziki, tana da kaza, amma talaka ya kasa morewa wannan abu. To dukkan addu'o'in da muke yi da kiraye-kirayen da muke yi da kuma dukkan abin da muke tunanin zai faru, ina tunatar da mu cewa mu ɗin mu ne za mu canza, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya canza mu. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa canzawa al'umma ba sai dai in su suka fara canzawa kansu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, sai mun cire son zuciya, sai mun cire son rai, sai mun fito mun kalli matsalolin ƙasar, mun kalli waɗanne irin mutane ya kamata mu zaɓa, waɗanne irin mutane ya kamata su shugabance mu. Mu cire adawa, hassada, ƙiyayya da baƙin ciki, mu zaɓi mutanen da muka tabbatar da nagartarsu da kuma sahihancinsu da cewa za su iya fitar da al'umma daga kukan da suke yi da taimakon Ubangiji. Mu cire son rai da son abin duniya da kwaɗayi, wato da neman biyan buƙatar mu, mu taƙaitattun mutane da bai fi a ƙirge mu da hannu ba, mu manta da maslahar al'ummar gabaki ɗaya. Dole da shugabanninmu da malamanmu sai sun cire kwaɗayin abin duniya da son rai, sun fito mun faɗa kanmu gaskiya. Lokaci ya yi da duk wani munafunci ya kamata a ajiye shi gefe. Mun san mutanen da ba sa ƙaunar mu a ƙasar nan, a fili suke, Allah ya nuna mana su. Kaga mu ci gaba da yawa wannan mutanen biyayya, muna zaɓar su a matsayin shugabanni, kuma muna gefe muna cewa Allah ya canza mana. To ya kamata mu sani addu'a tana da ƙa'idoji, tana da ladduba, tana da sharuɗa. Domin duk abin da za ka roƙa, ka sani ba mala'iku Allah zai turo ma daga sama su baka wannan abin ba, sai ya zama akwai wasuɗa, akwai sabab, abin da malamai suke kira al'akazu bil asbab. Wajibi ne mu kalli wannan abubuwan. Sannan kar ka raina matsayinka, shine kirana na gaba. Kai a matsayinka na talaka da kake a lungunku, a unguwarku, ba a san ka a bidiyo ba, a san ka a hoto ba, ba a san muryarka a rediyo ba. Kar ka raina matsayinka kai tsammanin cewa ba wani kataɓus da za ka iya yi kai hoɓɓasa don gyara ƙasa. Kaga ai ƙasar ta ma girma, waye kai, waye ya san ka, me kake da shi? A'a, ka sani kai ɗin nan da ka raina kanka, za ka iya yin wani yunƙuri ka kawo wa al'umma ka canji, kai da kake raina matsayinka. Shi yasa ban taɓa raina muryata ba da baiwar da Allah ya mun, nake jin cewa zan iya kawo wa al'ummata wani ci gaba, wanda mun ga misali akwai wani ɗan uwa Yunusa Yellow da aka yanke wa hukunci na kusan shekara 27. Akwai wani bawan Allah Tahansi da ya fito, wanda talaka ne, ɗan uwanmu, ɗalibi ne, ba wani abu ne, ba wanda ya san shi, amma ya fito ya nuna wani abu da zai iya, wanda ya gaya mun ni da shi akwai gwamnoni da masu mulki, sanatoci, wanda kai kuka gurinsu suka nuna cewa wannan abun ya fi ƙarfinsu, abu ne na ƙasa gaba ɗaya, wannan abun kai wannan ba ƙaramin abu ba ne, kai wannan kaza, wannan kaza. Kaga sun ɗauki abun a matsayin babba, wanda komai a gun Allah kuma mai sauƙi ne. Sai Tahansi ɗin ya kalli abun a haka, a matsayin cewa komai a gun Allah mai sauƙi ne. Da ya je ya yi iya abin da zai iya, cikin ikon Allah aka samu lauyoyi suka goya masa baya da wasu mutane, sai gashi an je an sake yin sabuwar shari'a. Yanzu maganar da nake muku, nan da wata 6 Yunusa Yellow zai fito. An rage hukuncin daga shekara 20 da wani abu, an dawo da shi shekara 1. Nan da wata 6 dai wataƙila zai fito. Wato kar ka raina matsayinka, za ka iya zuwa ka biya al'ummarka gudunmawa. Shi yasa ma ni kaina nake jin cewa na makara akan kiraye-kirayen da na fara yi na cewa mu fito al'ummanmu, malamanmu da shugabanmu da shugabanninmu, mu kira zuwa ga masu dangwalen ƙuri'a, a fito a zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Me yasa nake faɗin wannan magana? Wani zai ce na ɗauko magana tiryan tiryan, amma na faɗi ra'ayina. Ya ƴan uwa, mu cire son rai. Da yawa waɗansu ba sa son Kwankwaso ne fa tun tsohuwar adawar siyasar da suka yi da Malam Ibrahim Shekarau, don haka su 'yan gidan Shekarau ne, ba sa son Kwankwaso. Jahilci ya sa sun manta cewa buƙata ta sha haɗe Shekarau da Kwankwaso a jam'iyya ɗaya a yi aiki tare. Su kuma wannan tsohuwar adawa ita ce har yanzu suke wa Kwankwaso. Ɗaya kenan. Na yadda akwai 'yan Kwankwasiya wanda ba sa son Shekarau su ma, saboda tsohuwar adawar nan da aka yi ta wancan shekarun, sun manta buƙata ta sha sa Kwankwaso ya haɗe da Shekarau. Mu ne muke jahiltar kanmu, isa ƙasa ta ƙi canzawa, kuma ba za ta canza ba, wahala za a dinga ya sai mun yadda da irin wa'annan tunanin. Na biyu shine akwai wanda suke ƙin Kwankwaso saboda ta ƙila 'yan Gandujiya ne, sun manta buƙata za ta iya haɗe Kwankwaso da Shekarau a dawa da Ganduje. Akwai kaza, akwai kaza. Amma yanzu dai a halin da ake ciki, ya kamata malamanmu da ake jin muryarsu, ba iya malamanmu ba, duk wanda ake jin muryarsa yake jin cewa zai iya bai al'ummarsa gudunmawa, kuma wannan abin a matsayin jihadi zai yi, ibada zai yi, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya taimake shi akan wannan abin. To ya kamata mu sani cewa abu biyu ne. Na farko dai, akwai masu tunanin cewa Kwankwaso ba zai ci zaɓe ba, wanda na tabbatar yanzu tunaninsu ya fara canzawa, domin sun ga yadda alƙaluma kullum suke canzawa, suke nuna cewa kamar ma shi ne yake ƙara higa kan gaba. Allah wataƙila Allah ya kawo lokacin da wahalar mu za ta yanke. Ka san idan wahalar ka bata yanke ba, wancan mara lafiyar za a bai shugabancin ƙasar, wancan mara ruɓaɓɓiyar mota za a baka ta jagorance ka, ba giya ba kuloci, magana ma baya iya yi, ba shi da lafiyar da zai iya zuwa can gurin, shi za a bai wannan likitacce ƙasar a ce shugabance ta. Kai da ikin iyali da kake tunanin wannan mutumin zai iya fitar da kai gaci, wanda shugaban da yake kai yanzu ma ka zarge da cewa ya tsufa ba zai iya ba, kuma saboda kai gidaje ne sai ka dawo kana tunanin ka zaɓi mutumin da bai kai shi lafiya da nagarta ba. Wace irin baiwa ce da shi? Wani irin Ƙur'ani ya haddace? Wace irin hadisai ya haddace da ka manta da tsufansa kake so ka zaɓe shi saboda wancan ilimin? Shi ba ilimin addini ba, shi ba Ƙur'ani ba, shi ba hadisi ba, shi ba wani tarihi na musulunci ba, balle ka ce ba matsala duk da wannan riɓewar tahi, saboda waccan nagartar za ka zaɓe shi. Me kwaɗayinka? Yaya ba za a ce ma ba gidaje ba? Za ka halakar da mu. Domin ni ina faɗi, ina maimaitawa, idan ka je ka zaɓi shugaban da bai cancanta ba, kuma aka yi sa'a masu wawan tunani irin naka su suka fi yawa, kaga shi zai ci zaɓe. Tunda ita ƙasa ta ce wanda ya fi samun yawan ƙuri'a shi zai ci zaɓe, ko da ko wawaye ne suka zaɓe, tunda wawaye sun fi yawa dama a cikin mutane. Mun fahimta? To dukkan waɗanda suke masu hankali wanda ka rinjaye su, shekara 4 da za a yi, duk wahalar da za a yi ka zalunce su. Sai dai idan ka zaɓe shi ne bisa ga zaton cewa ya cancanta. Dan akwai wanda zai zaɓi wannan riɓaɓɓen yana tsammanin ya cancanta, tunda shi iya ƙwaƙwalwar shi kenan, basirarsa kenan. To wannan bai saba wa Ubangiji ba, dan abin da Allah ya fahimtar da shi kenan. Amma kai ka san riɓaɓɓe ne, ka san ba zai iya ba, wanda ma suka zaɓo shi sayan su yayi, gwamnonin ma da suka tsaya mar, kai ka san cewa biyan buƙatar su ce, rahin sanin kishin ka ne kai talakan, zaluntar ka za su isa suka zaɓo shi, amma ka je ka zaɓe shi. To fa ka sani, kai idan ka je ka dangwala maka zaɓe shi, yaran nan 'yan ƙasa da shekara 18 da ba sa yin zaɓe, shekara 4n da za a yi suna ana cutar da su, kana da hisabi da za a yi ma tsakaninka da su. Na ɗaya kenan, mu ajiye wancan. Sai shi wannan ɗayan da yake arewa, wanda kowa ya san ba shi da wani tarihi, tunda ya samu dama, ba shi da wani tarihi da zai nuna ma kishi da ƙaunar ka kai talaka. Kowa ya sani ba shi da wani tarihin da zai iya nunawa har a garinsa da yake nuna cewa yana kishinka. Bal ba ma wannan ba, kowa ya san cewa irin salon shugabancinsu shine ya kawo talaka halin da yake ciki a yau. Wannan ɗayan na arewa, irin salon shugabancinsu shine ya jefa talaka irin halin da talaka yake ganin kansa a yau. Lallai wajibi ne mu gaya kanmu gaskiya, malamanmu su sauke nauyin da yake kansu. Ina faɗa, ina ƙara faɗa cewa ko shakka babu, ko baka ce duka ba, akwai malaman da Kwaɗayin abin duniya yake hana su fitowa su faɗi gaskiya. Kamar yadda na ga ɗan uwa Asadul Islam yana faɗi, yana cewa malamanmu sun san wannan, ba ni na faɗa ba. Ya ce sun san wannan, san abin duniya za su kai shiru, ko ka ko ka so haka ne. Domin na ga ɗaya daga cikin malamanmu a watannin baya yana cewa za su fito bana ma su ce a zaɓi wanda suka fahimci ya cancanta. Madalla da wannan maganar. To amma abin mamaki har yanzu shiru. Ina zargin abu ɗaya zuwa biyu, ko dai sun yi shiru ne saboda wanda za su ambata ɗin, in suka ambace shi kowa ya san bai cancanta ba, buƙatar su za su biya. Don haka sai suka yi shiru, don ba za su iya faɗin wanda ya cancanta ɗin ba, saboda kuma kar su ɓata miyarsu. In kuma suka faɗi wancan ɗin wanda suke so, kuma kowa zai gane su, za a ganta tsirara. Kaga in suka yi shiru shikenan. To muna tuna musu cewa mun ji suna cewa za su fito su faɗi wanda ya cancanta, don haka muna jiran su.